Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi? Kashi na 10. Gabanta na faɗuwa, tana tsoron faɗi mai Esiwe da zai gano gaskiya, sai dai a yanda yake ba za ta iya jure ganinsa cikin baƙin ciki ba. Dole ta faɗi dabarar da ke ranta, amma ta san hakan na iya barazanar da aurenta. Ta ce, "Sweetie, ka je ka samu Umma. Ita kaɗai ce ta san duk wani sirrin mom. I'm sure za ta gaya ma gaskiya. Idan har ta ce ma your dad is dead, you have to believe her. Ita ce kaɗai hope ɗinmu yanzu." Murmushi yayi haɗe da riƙo hannunta ya ce, "Dear, you are smart, sai dai Hajiya Safara is smarter than you. Ke ma kin san ko sama da ƙasa za ta haɗe. He won't say a word. I know he won't say a word. Shi yasa zan faɗi ma weak point ɗinta." Miƙewa ya kaɗan daga shigiɗan da ya yi yana kallonta, ta ce, "Hajiya Safara na da matuƙar kishi mara misaltuwa. Abu ɗaya zaka gaya mata. He will blow out abin da kake son sani." Bakinta ta kai kunnensa ta mai raɗa da ni ma ban ji ba. Ya ce, "Are you sure it will work?" Ta ce, "Trust me." Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, "I'll be back." Ficewa ya da azama, numfasawa ta tana faɗin, "Allah ya sa ban ɓallo wa kaina ruwa ba." Bai zarce ko ina ba sai gidan Hajiya Safara da ke unguwar Rimi. Horn yayi, mai gadi ya buɗe, ƙarasawa ciki ya yi fakin motar. Tun da daga window falon Hajiya Safara ta ƙyallaro sa. BBD mai aikinta ta ƙwallawa kira. Da azama Baby ta ƙaraso haɗe da risina. "Sirikina ya iso, maza ɗauko kayan sha da motsa baki ki kawo." "To Hajiya," Bibi ta faɗi haɗe da juyawa zuwa kicin. Sosai take tsoron Hajiya, shi yasa komai take kaffa kaffa. Knocking yayi, ta ƙarasa ta buɗe mai ƙofar, fuskar ta ɗauke da fara'a. "Auta Mommy, yau kai ne da kanka?" Ta faɗi tana washe baki. Gaida ta yi fuska ba yabo ba fallasa, sannan suka ƙarasa kujera haɗe da zama. "Ya Mardiya? Hope dai tana lafiya?" "Kalau take, urgent magana ya kawo ni," ya faɗi a taƙaice cikin hankalta da nutsuwa. Ta kasa kunne saurarensa. "Umma, ki gaya min gaskiya, na san kin san komai, da gaske babana na raye?" Dariya sosai ta fashe da shi, ta ce, "Wa ya gaya ma shirman nan? To idan ma mafarki kake ka farka, ubanka na ƙarƙashin ƙasa." Murmushi yayi ya kalle ta ya ce, "Rumours na ji a gari, ni ma ban yarda ba." "Kar ma ka yarda, ƙarya ce babba," a cewar Umma. Hira kaɗan suka taɓa cike da wasa da dariya, daga bisani ya miƙe zai wuce. Haka ta yi haka taka mai ta yi zuwa bakin ƙofar, ya juya yana faɗin, "Umma, Allah ya sanya alheri fa." Kallon rashin fahimta ta mai ya ci gaba, "Abban ya je can gidanmu, sun daɗe suna hira da mom, ashe soyayya suke, kwanan nan ma za su yi aure." Cike da farin ciki ya ƙarasa zancen, bai jira cewar ta ba ya yi gurin motarsa. Daskarewa Hajiya Safara ta yi kamar kankara, tsabar kiɗima da tashin hankali, jikinta har wani rawa ya ɗauka, hango mom kaɗai take a matsayin kishiya. Dafe kai ta yi, tsananin yadda kanta ke tsarawa. Ita Fatima za ta ma zamba cikin abinci? Sai yanzu ta gane kallon da mijinta ke mata idan ta zo gidan. Ba zai yiwu ba, Fatima, kin yi kaɗan, baki isa ba. Duk a zuciya take maganar. Cikin zafin nama ta ƙarasa da sauri inda Rashid ke tsaye. Yana ƙoƙarin buɗe motar. "Yana nan da ransa, bai mutu ba," ta faɗi cikin huci. Fasa buɗe motar yayi yana kallonta, hannunta ya riƙo ya ce, "Umma, yana ina? Please ki gaya min." Cike da ɓacin rai take magana, "Yana garin Kaduna, sai dai ban san a ina yake ba, kai ne ka san inda yake." Kallon rashin fahimta yayi mata, ta ce, "Yarinyar da mom ta tarar a gida, he is your sister, babanta shine mahaifinka." Rashid kam ya gama ruɗewa. Wace yarinyar take nufi? Ba dai Altina mai aikinsu ba. Ta ci gaba, "Ranar da ka faɗi mata Fatima wife ɗinka ce, he was very devastated. Fatan ta ɗaya, Allah ya sa auratayya bai shiga tsakaninku ba." Iya gigita Rashid ya kai, ya ma kasa gane wace Fatima take nufi. Hannunsa ta riƙe gam tana faɗin, "Yarinyar nan Prince, ƙanwarka ce ta jini." Wani mugun ƙara ya ƙwalla wanda gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. Cikin rawar jiki ya saki hannunta ya faɗa motar ya ja ta a fusace. Dogon tsaki Hajiya Safara ta ja, a ranta ta ce, "No I messes with my husband." A fusace ta juya ta yi cikin falo. Garara rap suka yi da Baby da ke riƙe da jug da ruwa. Wani wawan mari Hajiya Safara ta kai mata, sannan ta wuce ɗaki. Cikin rawar jiki Bibi ta durƙusa.
Tsince glass da ya fashe. Gudu yake shararawa har ya ƙaraso gidan, ko fakin motar bai iya yi da kyau ba. Ya fito cike da kiɗima ya shiga gidan. Mardiya ya iske zaune falo, ko kallon ta bai ba. Ya faɗa ɗakin Mom a gigice. Kwance take kan gado, ganin yadda ya faɗo cikin ɗakin ya sa ta razana haɗe da miƙewa tsaye. Durƙusowa ya gabanta cikin muryar kuka da tuni ya sarƙe sai ya ce, "Mom, me yasa kika yi min ƙarya babana ya mutu? Worst part of it, Prince ƙanwata ce, kin san baki gaya min ba. Kin sani baki gaya min ba." Wani mugun mari ta kwashe shi da shi ta ce, "Ni nake maka ƙarya? A gidan ubanka ka jiyo labarin nan?" Bai damu da marin ba, ya ce, "Hajiya Safara ta gaya min kuma na san that's the truth." Gabanta ne ya faɗi jin ya ambaci Safara, lallai kuwa ita ce, babu wanda ya san da hakan sai ita, amma kin ci amana ta Safara, mu zuba ni da ke. Duk a zuci take magana. Ƙaryarta ta ƙare, dole ta faɗi mai gaskiya, a yi ta ta ƙare. Ɗagosa ta yi kan gadon, sannan ta zauna gefensa suna fuskantar juna. "My boy, ka yi haƙuri. I did all that to protect you. Your father was scared. He never appreciate you." Kuka ta fashe da shi, hannunta ya riƙo. "Mom, ci gaba, sai me ya faru?" Tsayar da kukan ta ce, "Rabuwa ya da mu a dalilin matar da ya auro, mahaifiyar so called Prince. My boy, the first day da na ganta ya sa na yi ƙoƙarin ta bar gidan, 'cause ba na son past ɗinmu ya zo yana hurting ɗinmu. Please stay away from her." Kuka sosai ya fashe da shi yana hango fuskar baba, wai shine mahaifinsa. Sai dai halinsa da Mom ta faɗi, he isn't buying it a bit. Babban tashin hankalinsa bai wuce na cewa Batul ƙanwar shi bace ba. Bai taɓa jin santa ba sai yanzu da ya ji wai ƙanwar shi ce. Wani irin sister love game da ita ke ratsa mai gangar jiki da zuciya. Ya ce, "Mom, ki taimake ni, Prince is missing. Duk faɗin Kaduna na bincika ban ganta ba." Ya faɗi yana kuka ido jajir, lallashinsa ta hauyi tana ƙara ba sa haƙuri. Ƙarasa shigowa Mardiya ta yi da tuni tana tsaye bakin ƙofar, kuka take ta nufosa, mugun tsawa Mom ta daka mata haɗe da miƙewa tsaye. "You have overstanded your welcome. Pack your things. Ki bar min gidana." Ko kallon ta Mardiya ba ta yi ba, ta ci gaba da takowa gurinsa. Kafin ta ƙara taku ɗaya, tuni Mom ta yi taku biyu uku ta kai mata gigitaccen marin da ya yi barazanar sanya jinin gaɓoɓin jikinta daskarewa. Ihu ta saki tsabar raɗaɗi. Kallon Rashid ta yi da bai san abin da ke faruwa ba, kuka kawai yake yana kiran sunan Prince. Gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Jin ihun Mardiya a karo na biyu ya sa shi dawowa hayyacinsa. Bakin ƙofa ya ganta, Mom na ƙoƙarin tura ta waje. "Sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne," Mom ke faɗi cikin ɗaga murya. Miƙewa ya ƙarasa gurin. "Mom, please calm down. Za ta bar gidan yanzun nan." Kallon Mardiya yayi da har yanzu bata bar kuka ba ya ce, "Baki ji abin da ta ce ba, wuce ki haɗa kayanki." Kasa cewa uffan Mardiya ta yi, sai ma ƙara sautin kuka da ta yi ta bar gurin da azama. Mara mata baya ya fice daga ɗakin. Dogon ajiyar zuciya Mom ta sauke, ta koma gado ta zauna haɗe da dafe kanta tsabar takaici. "Hajiya Safara, idan kin san wata baki san wata ba, na yi da na sanin gaya miki sirri na, sai dai akwai certain thing da baki sani ba." Kwafa ta yi, ya zama dole ta ɗau mataki akan Batul don ba za ta yadda ɗanta ya ƙara auro ta ba. Just jini ɗaya da ta ce suke duk ya biya rikice. He wonders ya zai yi idan ya gano ba ƙanwarsa ta jini ba ce. Duk a zuci take magana, tunanin ranar da ta fara ganin Batul ta shiga yi, tuna baya, flashback. Shekaru 6 da suka wuce. Daidai roundabout ta kasuwar Ceceniya ta cikin jihar Kaduna, ta hango sa daga can gefen titi suna loda kwandon kayan miyar cikin keke napep. Gabanta ne ya faɗi. Madubin fuskarta da ke nana bisa idanuwanta cire cike da mamaki ƙara ganinsa. Kusan shekaru 27 rabon da ta sa shi a idanu. Sai yau, tun bayan rabuwa da ta yi da shi a Katsina. Sai dai ganin da ta mai ya tsofe ba kamar da ba. Keken ta ga ya shiga, matuƙin ya ja su suka tafi. Saurin tada motar ta ta yi, zuciyarta na azalzalarta ta bi shi ta ga ina zai nufa. Can cikin unguwar Kawo ta ga keke ya nufa. Tsayawa ya yi daidai wani gidan bulo da babu siminti. Daga can nesa ta yi fakin tana ƙyallarosa. Kyakkyawan yarinya yar kimanin shekaru 12 ta ga ta fito gidan, jikinta sanye da kayan makaranta na Islamiyya. Gaida sa ta yi, Ya fiddo ₦20 ya bata, sannan ta wuce. Sai kuma maza biyu masu kama ta ga sun fito, su ma sanye da kayan makarantar. Gaida su suka yi suka wuce duk akan idanta. Ƙarasowa saitin motar ta yarinyar ta yi da ta yi ƙarewa motar kallo, ba a ganin wanda ke ciki kasancewar ta tinted. Nan mom ta samu damar ƙare mata kallo sakamakon hannu da ta sa tana taɓa motar cike da sha'awarta. "Batula, mun yi latti fa," Hassan ya faɗi yana juyowa bayan dan tuni sun yi gaba. Guntun tsaki ta ja ta ce, "Oni Fatima, yaron nan ba zai daina kira na Batula ba." Rugowa ta yi tana ihu su jira ta, mai da dubanta mom ta yi zuwa gurinsa, sai dai tuni ya shige gida, mai keken ma baya gurin. Dogon tsaki ta ja haɗe da buga stiyarin, tasowa ce ta samu details a kan shi. Reverse ta yi ƙoƙarin yi, ta ga wani dattijo ya shiga gidan ya fito cikin sakanni ƙalilan riƙe da kwandon albasa. Ganinsa ta ya ƙarasa wani teburi haɗe da ajiye albasan a kai. Saurin jan motar ta yi gare sa, sannan ta yi winning glass. "Sannu," ta faɗi. Washe baki abokin baba mai suna Lami ɗaya yi, tambayarsa ta yi, "Nawa kwandon albasar?" Ya ce da ita 1,500. 2,000 ta fiddo ta basa haɗe da bar mai canjin. Godiya sosai yayi, ta ce, "Na ga wani da kayan miya ya shiga can gidan, waye shi?" Dariya Lami ɗaya yayi, Muhammadu ne, shine mai teburin ai. Na zo ne kafin ya ƙaraso. Murmushi da bai kai zuci ba mom ta ce, "Ayyo, na ga yaran sun fito daga gidan yanzu, halan 'ya'yansa ne." Lamiɗo ya ce, "Su 'yan biyun ba, Hassan da Hussaini yaransa ne." Kwafa mom ta yi a ranta tana faɗin, wato shi aure ya yi, ita tana can igiyoyi a kanta. A fili ta ce, "Na ga wata yarinya tare da su, wace ita? 'Yarsa ce ta fari?" Gabanta ne ya faɗi, ya ci gaba, "Bayan mutuwar ɗan uwansa ya auri uwar yarinyar, wato Ikilima, kin ga kuwa shine ubanta kuma a matsayin 'yarsa ta fari." Bata jira cewarsa ba ta ja motar a fusace ta bar gurin. Wani mugun tsanarsa da yaran ta ji a zuciyarta. Ba mamaki Ikilima matar ƙaninsa Ahmadu ya aura. Sun yi zaman gida ɗaya da su a ƙauyen Kafin Hausa. Kuma zaman bai yi daɗi ba, don a lokacin ba sa shiri da Ahmadu ko kaɗan, don baya ɗaukar reni. Daga baya ne ma ta fara girmama shi, amma to yaushe ya rasu? Ta tambayi kanta, rai ɓace ta koma gida ba tare da ta faɗi wa kowa zancen ba. Sai dai abin da bata sani ba, bayan baba ya zo, Lamiɗo bai ɓoye mai komai ba, ya faɗi mai yadda suka yi haɗe da kwatanta mai mom. Tsaf baba ya gane ita ce, cikin rashin damuwa ya ci gaba da sabgoginsa. Dogon tsaki mom ta ja bayan ta dawo daga doguwar tunanin da ta lula. Miƙewa tsaye ta yi tana kai komowa tsakiyar ɗakin. Zancen zuci take, dole na nemo Batul duk inda ta shiga a faɗin duniyar nan kafin my boy ya ganta. I have to deal with her kafin na kai ga ubanta, amma ta ina zan samu phone number ɗinta balle na sa a binciko min ita? Tunanin mafita ta hauyi, can dabarar nemo wayar Rashid ya faɗo mata, ta san ba zai rasa lambar ta ba. Cikin azama ta fice falon da niyyar hawa sama, ta hau ta hango wayoyinsa jefe kan kujera. Ɗauka ta yi da azama, babu lock ko code, ta yi azaman shiga contact bincike. Tsaf ta duba, babu contact mai suna Batul, Fatima ko Prince. Tsaki ta ja, dabarar shiga ma'ajiyar hotuna ta faɗo mata. Cikin sa'a kuwa tana shiga ta ga pic ɗinta kwance kan kujerar falo tana bacci, da alamun ma bata san ya ɗauka ba. Ɗaukar wayar ta yi, ta shiga ɗaki ta tura hoton wayarta, sannan ta dawo falo ta ajiye mai tasa wayar. Ɗakin ta koma cike da muguwar manufa a ranta. Gaba ɗaya kayanta Mardiya ta kwashe ta sanya akwati. Kuka kawai take, ta caza ma kanta, sai dai still ba ta blaming mijinta. At least he is happy tunda ya gano babansa is alive da kuma sister da ya jima yana fatan a ce yana da shi. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi, suka yi kicibis zai shigo. "Mu je," ya ce da ita haɗe da karɓan ɗayan kayan da ke cikin trolley da take riƙe da shi. Kallonsa take kamar za ta yi kuka, ganin ɗayan hannunsa riƙe da nasa akwatin. "Sweetie, ka bari kawai na tafi, ka yi haƙuri ka zauna da mom, it's really need you." Kai ya girgiza, "Dear, mu je kawai, it's her time mu bar mata gidanta. For 33 years nake tsugunne da ita, this time kuma I need some space." Ya faɗi haɗe da saukowa. Binsa ta yi a baya har suka sauko, wayoyinsa da ke falo ya ɗauka suka fice daga falo. Ma'ajiyar mota suka nufa, ya buɗe boot ya sanya kayan suka shiga mota ya bar gidan. Tuki yake yana trying numban baba da ɗayan hannunsa, sai dai not reachable kaɗai yake ji. Kusan sau wajen 10 abin.
Abu ɗaya suke maimaita mai. Tsaki yayi haɗe da wulla wayar baya. Ya san mom ba za ta mai ƙarya ba, sai dai yadda ta ce baba ne ya rabu da su, bai yadda ko da ƙwayan zarra ba. Definitely sai ko ita ce ta rabu da shi don yana talaka. A yadda ya ji labarin mom tana ƙarama ‘yar gata ce sosai, kuma babanta mai bala'in kuɗi ne. It doesn't make sense a ce shi ya yi abandoning ɗinsu. For what reason? Buga stiyarin ya yi cikin tsananin ɓacin rai. Rashin sanin inda Batul take ba ƙaramin ƙona mai zuciya yake ba. Ita kaɗai yake son gani ko ya ji sanyi a zuciyarsa. Ya san ita ma ba za ta rasa sanin wani abu game da auren baba da mom ba. Haka dai suka ƙaraso madaidaicin gidansa mai ɗauke da ɗaki biyu da falo. Parking suka yi, ya sauko ciro musu kayansu. Da ƙyar Mardiya ta samu ta fito daga motar. Taku ɗaya biyu ta yi, ta ji tana neman faɗuwa. Saurin taro ta yayi, don kuwa ƙirs ya rage bata je ƙasa ba. "Are you alright?" Ya faɗi yana kallonta, ita ma kallonsa take, sai da ta kasa furta ko da kalma ɗaya. "Mu je ciki," ya ce da ita. Kasa takawa ta yi, ya yi saurin tuttuɓar ta suka shiga ciki. Ɗakin ya shiga ya dire ta kan gadon yana mata sannu. "Diya, ko dai mu je asibiti?" Kai ta girgiza kafin ya yi wata maganar, tuni ta rufe idanu, bacci ya yi gaba da ita. Shafa gefen fuskar ta yayi yana jiyo numfashinta da ke fita a hankali. Cike da tausayinta ya janyo comfort da ke gurin ya lulluɓe ta, ya san kukan da ta yi ya sa ta zama exhausted. Shiru da ta ji ya sa mom fitowa falon, haurawa sama ta yi, ta leƙa ɗakin Mardiya. Babu ita balle kayanta. Murmushin jin daɗi ta yi, ta ƙarasa ɗakin Rashid. Wayan ta gani babu kayansa, sai wata takarda da ta gani da rubutu an ijiye kan gado. Ɗauka ta yi ta buɗe, ta hau karanta abin da ke ciki. "I'm sorry, Mom, ban da zaɓi da ya wuce na bi matata mu bar miki gidanki. Buri na ɗaya, na nemo duk inda Prince take. Although he is my sister, I won't stop loving her. Duk da da kishiyarki ce. I hope wata ran zaki sanya wa zuciyarki so da ƙaunarta. Love you, Mom." Squeezing takardar ta yi haɗe da wurgi da shi tana huci. Wayarta da ke hannunta ta duba haɗe da dialing wata namba. Bugu ɗaya aka ɗauka. Ta ce, "Rosie, kaga picture da na ma sending?" Cikin muryarsa ta ‘yan daba ya ce, "Na gani, na meye ne?" "Rosie, yarinyar nake so ku nemo ku kawo min ita, dead or alive." Dariya ya ce, "An gama Hajiya, yanzu zan tura yara parade, duk inda take za su ganta. Make sure duk wata ƙauye da birni na Kaduna ku bincika. Yaro na is desperately searching for her. Make sure ku kawo min ita kafin ya ganta." "Ba matsala Hajiya, muna da branch kowane gari, duk inda take za mu ganta." Katse wayan mom ta yi tana huci, a fili ta ce, "Saura ke Safara, I have unfinished business da ke." A fusace ta bar ɗakin, mayafi kaɗai da kaki ta ɗauka ta fice waje. Motar ta ta shiga, ta ja zuwa gidan Hajiya Safara cikin fusata. As usual, daga window Hajiya Safara ta ga dirar motar mom. Fitowa ta yi da azama zuwa farfajiyar gidan suka yi kicibis. "Munafuka, maciya amana, kwaɗayayya, duk halaccin da na yi miki haka zaki saka min?" Mom ke faɗi cikin ɗaga murya. Harara Hajiya Safara ta kai mata ta ce, "Karuwan banza, kin ɗauka ban san bibiyar mijina kike ba? Idan ni mai kwaɗayi ce, ke kuma karuwa ce." Hannu moms ta sa ta wanke ta da mari. "Kika mare ni?" Hajiya Safara ta faɗi in shock. Kokuwa ce ta ɓarke tsakaninsu. Da gudu Bibi da ke laɓe bakin ƙofa ta fito tana raba su. Da ƙyar ta samu ta janye Hajiya Safara da tuni ta fara jigata. Cikin huci mom ta ce, "Za ki ci ubanki, sai na nuna miki ni ba tsararki ba ce." Juyawa ta yi ta koma motar ta. Zagi sosai Hajiya Safara take lailayo mata. Da ƙyar Bibi ta jata suka koma falo cike da mamaki. Aminan juna yau su ne da zage-zage da bankaɗa wa juna asiri. Jinjina kai ta yi a zuci ta ce, "Amintaka akwai daɗi, sai dai duk yadda take da mutum ba kowane sirrin ka za ka faɗi mai ba, ko ba jima ko ba daɗe akwai shaiɗan yana iya shiga tsakaninku. Daga nan kuwa fallasan asiri ya biyo baya. Love all, love all, but trust no one." Ni Zara na ce maganar ki dutse. Fitowa mom ta yi tare da fakin gefen titi, tunanin kaɗai take yadda za ta rama betrayal da aminiyarta ta yi mata. Sai yanzu take jin haushin faɗi mata komai nata, alhalin ita bata taɓa gaya mata komai game da ita ba. Dogon tsaki ta ja, tana ƙara son tuno wani abu da za ta using against her. Abu ɗaya ta daɗe tana son sani game da Hajiya Safara shine source of her income, asalin dukiyarta. Asali Alhaji Bello talaka ne. Mardiya na da shekaru 5 a duniya Hajiya Safara ta koma Ghana gaisuwar rasuwar babanta.
Bayan wata 6 ta dawo a matsayin mai kuɗi. Abu ɗaya ta ce masu, wai gadon ubanta ne, kadarorin da ya bari ta siyar ta dawo Najeriya. Kwafa mom ta yi tana ƙara faɗin, babanki talaka ne, asali ma talauci ya kawo ki Najeriya har muka haɗu a school ɗin da kika shigo a matsayin 'yan alfarma. I know you are hiding something, amma mene? Ajiyar zuciya ta sauke ta kunna motar ta ta ƙarasa gida. Bayan kwana 2, Rashid da Dadi Malam ba su bar neman Batul ba, su ne har Abuja zuwa neman ta. A ganin su can garin manya ne, kila can ta nufa. Ba hop kasa suka dawo Kaduna. Ta ɓangaren mutanen Mom, Suroji, su ma ba su fasa baza idanu ba. A kullum sai ta ninka musu kuɗi da za ta musu idan har suka gano ta. Sosai suka fantama yin aikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba. Kada ku manta danna liking, comment tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.